نعم نعم، الله المستعان، الله المستعان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna safiyar Litinin kenan, 15 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi, wanda ya daidai da 30 ga watan Nuwamba, shekara ta 2020 daidai. Safiya ce da muke cikin littafin Sunan Turmuzi, kuma sannan muna cikin abawabu tahara da har yanzu. To babi babi da yake jero mana akan bayani kan ɗahara. Za mu tashi babi na 54, babu ma ja'a fi nadhi bawlil gulami, babun hukuncin yayyafi ake yi wa bawalin ƙaramin yaro wanda bai fara cin abinci ba. Shine qabala an yi ta'ama, kafin a fara bashi abinci. Sai dai kurin abincin da ake nufi nan nono yake sha. Inda yaro yana shan nono, to sai ya bawali, to ba sai an wanke ba. Kawai dai inda aka dan zuba ruwa, ina fata an gane, aka yayyafa ko kuma aka kwara ruwa a kai, ba sai an kama an ta sheƙa ruwa ana dirzawa ana wankewa ba. Shine ma'ana aka yayyafa ruwa yayi. Amma algulamu banda karamar yarinya, kamar yadda zai mana bayani, akwai bambanci tsakanin baulul gulami da baulul jariya. Algulam, abinda ake nufi da yaro, yaron da aka haifa kafin a yaye shi. Idan aka yaye shi ana ce mafaɗi mu, saboda kalmar gulamu da Larabci, an gane, ana nufin yaron da aka haifa kafin ainihin wato a yaye shi. Idan an yaye shi ya tashi daga gulamu. An gane jam'in sa, ina da jam'i guda biyu a jam'ut takasir, ina da jam'ul qilla, ina da jam'ul kasara. Jam'ut takasiri ya kasu gida biyu. In an ce jam'ut takasiri, rugurgujajjen jam'i kenan, ba lafiyayyen jam'i ba. Muna da lafiyayyen jam'i a Larabci, ana ce ma jam'ul muzakkar salim. Shine wanda idan ka ce za ka yi jam'i ba za ka rugurguza mufradinsa ba. Shi ake nufi lafiyayye. Mufradin kawai sai dai ka yi makari. Ma'ana kamar yanzu Muhammadu, sai ka ce Muhammaduna. Kaga Muhammadu yana nan, an gane, baka rugurguza shi ba. Kawai meye gaban wawun da nunin ka ƙara, sai ka ce Muhammaduna. Mufradinsa baya canzawa. An gane? Shi ko jam'u takasiri mufradinsa canzawa yake yi. Kamar ka ce gulamu, ya ka ce gilmatu, kaga ya canza. An gane? Gilmatu, wani ba ka yi nazari ba sai ka ce daga gulamin za ka ɗauko gilmatu? Saɓanin Muhammadu fa, ka gane, yana nan yadda yake Muhammadin, sai sa ke ce man rugurgujajjen jami'i. To ya kasu gida biyu, akwai jam'i ɗan kaɗan, akwai jam'i mai yawa. Jam'i ɗan kaɗan daga 3 zuwa 10. Yanzu ka ce gilmatu, to duk balaraban duniya ya fahimce ka, yara kake nufi, amma ba su fice 10 ba. Jam'ul kasara ka ce gilmanu, to nan kuma tun daga 10 har zuwa malala gashin tinkiya, in ji Bahaushe. Ina fata an gane, shine gilmanu. Yanzu kana son ka zo da jam'ul gulamu, kana son ka nuna jam'i ne mai yawan gaske, sai ka ce gilmanu. Idan kana son ka nuna jam'i ne ɗan ƙanƙani, sai ka ce gilmatu. Da Allah kana ana ganewa. Shi jam'u taqilla yana da mufradai, yana da wazanai guda huɗu. Shi ko jam'ul kasara yana da wazani guda 17. Allah ya datar da mu. Yace haddasana Qutayba wa Ahmad bin Mani qala haddasana Sufyan bin Uyayna an az-Zuhri an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbata an Ummi Qaisin, daga Ummu Qaisin binti Mihsanin, ir Mihsanu. An yi saɓani akan sunanta nan, ayan ka lura kamar alkunya ce ko Ummu Qaisin, babar Qaisu. Ya sunanta na gaskiya? Wasu sun ce sunanta Aminatu, wai kuma kamar wani kuma ya ce gaskiya har yanzu bai samu labarin sunanta ba. Amma lallai na ga nan malam yana cewa wasu sun ce sunanta Amina, amma wasu sun ce ba su da labarinta. Ummu Qaisin nan ita take ba mu labari, ta ce qalat, ta ce dakhaltu bi ibnin li, na shiga da ɗana A nan kuma a larabci ma, wani sirrin na larabci in gaya maka, duk inda aka ce Ibnu, ɗa namiji yake ɗauka, ya mace nan ba ta ɗauka. Amma an ka ce alwaladu fa, dakhaltu bi waladin li, to zai ɗauka ɗa namiji, zai ɗauka mace. An gane? Eh, shi kuma yutlaqu ala azzakari wal untha, amma banda Ibnu. Duk inda ka ce Ibnu, to ɗa namiji yake ɗauka kawai. Amma an ka ce waladu da larabci, zai iya yiwuwa mace ne, zai iya yiwuwa namiji ne. A nan dabbas ɗa namiji ne. Eh, bintu kuma dama ya mace kawai kenan, ban da ɗa namiji. Abinda nake nufi kalmar waladu, in ka ce waladu, ya ka ce hadha waladun wa hadhihi waladun, duk ma'anar sa ɗaya. An gane? Wannan ɗana ne, wannan ƴata ce. An gane? Kalmar waladu yana ɗauka ɗa. Da cewa ta yi dakhaltu bi waladin li, to zai ɗauka watakila mace ce, zai ɗauka watakila namiji ne. Amma bi ibnin li nan ɗa namiji ne. Dan Allah kuna ganewa? Dakhaltu bi ibnin li, na shiga da wani ɗana, alal nabi, wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lam yakul ta'ama, bai fara cin abinci ba. Tana nufin nono yake sha kawai, shine abin da take nufi. Fa bala alaihi, sai wa annabi bawali. A wata ruwa an ce karɓarsa annabi ya zaunar da shi kan cinyarsa, shine sai ya mafi tsarin a kan cinyarsa ma. Fada bi ma'in, sai annabi ya ce a kawo ruwa kawai. Farashahu, sai ya yayyafa shi, sai ya yayyafa ruwan. Akwai ruwa ya fasabbahu, sai ya kwarara ruwan. Farashahu, sai ya yayyafa ruwan. An gane? Alame alaihi, akan wannan tufafi nasa, bai wanke ba. Akwai ruwa da ya ce walam ya gasil, bai wanke ba. Kaga ƙara nuna ma ƙuru-ƙuru ba a wanke ba. Wa fil babi, wannan yana nuna mana tausayin annabi ma ko eh, da jin kan annabi sala da tawalu'un annabi. In wani ne ba zai da yaro ba. An gane ko? Eh, yanzu wani wanda yake da faɗin rai da girman kai, ayan dai ƙaramin yaro ne ba zai ɗauka ba, saboda dama irin tsoron kada ya mamme bawali, kada ya fetsa mar gayadi. An gane? Da shauransu. To amma kaga annabi yayi bala'i anan, kaji yayi fada, ya miko dan kirge dan kirge dan nan da nan a mika maka da. Ina fata an gane. Da he ta rawaito, da he ta fada. An kiyaye da kyau ko bai ba? Kawai ce a kawo ruwa, a kawo ruwa kawai ya yayyafa. Kaga yana nuna mana zahiri ma ya ci gaba da rikon yara, ko kuwa haka yake nuna, kawai ya ci gaba da rikon yaran nan. Wa fil babi qala Abu Isa, ya ce a wannan babi an Aliyin, akwai irin wannan hadisi da aka karbo daga Sayyidina Ali wa Aishata da Sayyida Aisha wa Zainaba da Zainabu. Sun ce bintu Jahshin ake nufi. An gane? Matar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita ake nufi anan. Wa Lubabata, da Lubabatu binti al-Harisi, ga nan ya gaya ma, wa hiya Ummul Fadli. Ita ke cewa Ummul Fadli. Akwai Lubaba, ana ce mata Lubabatul Kubra, tana da kanwa da ita ma sunan su ɗaya, ita kuma sai a ce mata Lubabatul Sugura. An gane? Kanwarta ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma ita sai ake ce mata Lubabatul Kubra dan a gane babba kenan, ya kenan. Akwai Lubabatul Sugura, kanwa kenan. Ummul Fadali ita ce ake mata laƙabi, alkunya da Ummul Fadali. Babban ɗanta ne, bin Abbasin, ɗan Abbas, shine babban ɗan Abbas. To dama akan yi alkunya ne da babban ɗa. An gane? Ummul Fadali babban ɗanta kenan, bin Abbasin bin Abdul Muttalibi, ammin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita ce mace ta biyu da ta fara musulunta bayan Sayyida Khadija a duk duniya. Sayyida Khadija tana gidan annabi, tana musulunta ita ma. An gane? Mata Abbas ta musulunta a daidai lokacin da Abbas ɗin bai musulunta ba. Ina fata an gane. Dan sai a wajen fatahu Makka sannan ya musulunta Abbas. Wasu malaman suka ce ya musulunta, amma aiki yake wa musulunci. An gane? Idan kafirai suka sanya musulunta, wani abun ba annabi ba zai samu labari ba. Yana cikin su. An ce duk yaƙoƙin nan da aka yi, shi yake turawa annabi. Duk yaƙin da za a yi, kafin a yi shi sai ya ɗauko takarda, ina da wani bawansa, ya rubuta ya ce je kai wa annabi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Haka ya zama mana security, ko ba haka bane? Eh, an ce shine hikima. Don su kuma suka ce a'a, yana nan a kafircinsa, amma solidarity yake wa annabi, tunda ɗa ne na annabi. Da Allah ana ganewa. Dan sai a wajen fatawa Makka sannan ya musulunta, amma ita ta riga shi musulunta, tun ta musulunta. Ita ta kashe Abu Lahab. Ka gani mugun kafiri ko? Da aka ambaci sunansa a ina? A cikin Alƙur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabba. An gane? Ji ta yi me ya faru? Bai ji yaƙin Badar ba, tsoro yake ji. Saboda me? Saboda ya ji, an gane, wani da ya zo yake ba shi labari ya yi mafarki an yi yaƙin Uhud, an yi yaƙin Badar. An gane? Kuma da an karkashe su. Shine da aka tashi za a tafi yaƙin Badar din, sai ya ce ga gudunmuwa ta, ba za ni ba. Ya san da wahala in ba a karkashe su din ba, sai ya ki zuwa. Ina fatan an gane. To da aka je yaƙin, ana cikin yaƙin an dawo, ana kan hanya kafin a dawo sai aka ji labarin an karkashe mutanen ainihin kumzugawan kafiran nan na Badar.
Don haka akwai wani bararren bawan Abbas ɗin, an gane ko, ana ce ma Abu Rafi'in, sai dannu a guje yana murna yana farin ciki, ya ji labarin an karrakashe kafirai. Sai Abu Lahab ya gan shi, sai biyo shi a guje. Don me yake murna? Ya biyo shi a guje, suka shigo gidan ainihin Ummul Fadali. Yana zuwa ya kama shi, ya danna shi, ya doka shi da ƙasa, ya hau kansa yana tumurmusa yana duka. Ita kuma tana tayi ta ɗauko taɓarya ta rushe makai, ta doke Abu Lahab ɗin, tana dukansa aka da ya je duka ya fita, yana fita akan hanya ya faɗi. An gane, kafin ainihin yammaci ya mutu ba, shine sababin mutuwarsa. Allah ya saka mata da alkhairi. Malam ya ce wa Abi Samhi, shi ma ya rawaito wannan hadisin, wa Abdullahi bin Amrin, da Abdullahi dan Amru, wa Abi Laila, wa bana Abbasin, mutum takwas ne wanda ya ambace sa nan, duk sun rawaito irin wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa huwa qawlu ghayru wahidin, wannan magana ce ta mutane da yawa, min ahlil ilmi, ma abota ilimi, min ashabin nabi, tun daga kan sabban annabi, wattabi'ina, da wanda suka bi bayan su, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, tabi'i tabi'ina kenan, misal Ahmad, Imam Ahmad tabi'i tabi'ina ne, shine ya ce misal Ahmad wa Ishaqa, Ishaqa ibn Rahawayhi tabi'i tabi'ina ne, irin su suna kan wannan maganar. Shine me qalu, ga maganar yundahu bawlul gulami, bambancewa tsakanin bawarin ƙaramin yaro namiji da ƙaramin yarinya mace wanda ba su fara cin abinci ba. Ƙaramin yaro namiji, yundahu bawlul gulami, ayyayyafa, an gane, a fitsarin ƙaramin yaro wanda bai fara cin abinci ba. Wayu gusalu bawlul jariya, amma a wanke bawalin ƙaramin yarinya wacce ita ma bata fara cin abincin ba. Wa hadha, inji ainihin wato Abu Isa ya ce duk wannan batu malam ya ta'ama, inda ake bambancewa kenan, in ba su fara cin abinci ba nono suke sha, nan ne inda ake bambance wankewar. Wannan ai mai yayyafa in na ɗa namiji ne, in na ya mace ne a wanke, amma da sharaɗi malam ya ta'ama shine kawai ake bambancewa in ba su fara cin abinci ba. Fa iza da'ima fa, idan suka fara cin abinci fa gusula jami'an, anan ba bambanci, duk gaba ɗaya wanke su ake yi. Idan suka fara cin abinci, ai ma'ana ba nono ake nufi ba, suka fara karɓar abinci irin su dabino, irin su gurasa da shauransu, an gane, hatta zuma ma suka ce duk abinci ne. In har yaro nono kawai yake sha, a nan ne ake bambance bawalin ƙaramin yaro da ƙaramin yarinya. Ƙaramin yaro a yayyafa, an gane, ƙaramar yarinya a wanke. Amma idan sun fara cin abinci duk hukunci ɗaya, duk wankewa ake. An gane, malamai suka ce me hikima? Malamai mafi yawa suka ce hikimar nan ka kyalewa Allah kawai. In yi hukunci malam ku ringa bi kawai, ba ruwanku da kwakule kwakulen me hikimomi. Wasu suka ce hikima saboda mafi yawa ainihin 'ya'ya maza an fi ɗaukar su ne fiye da 'ya'ya mata. Allahu alamu. An gane, so tari maza sun fi son ɗaukar ɗa namiji fiye da ɗaukar 'ya mace. To saboda yawaitar ɗaukar suwai, an gane, kaga zai iya yiwuwa nan da nan su yi ma bawalin, sai sa aka yi wannan rangwame, tunda ita ya mace ba kasafai ake ɗaukar ta ba, kaga shikenan, sai sa aka ce ita a wanke. Allahu a'lamu. Amma mafi yawan malamai sun tafi akan ku sallama kawai, Allah ne kadai ya san meye hikima, meye dalilin da Allah ya bambanta bawalin ɗa namiji yana ƙaramin yaro a yayyafa, bawalin ya mace a wanke. Kawai karka takurawa kanka, ka bar wa Allah shi kadai ya san hikimomin. Allah ya datar da mu. Babu ma ja fi bauli ma yukalu lahamu, babun da ya zo bayani akan bawalin ma yukalu lahamuhu, wanda ake cin namansa. Me hukuncin bawalin wanda ake cin namansa? Irin su shanu ake nufi, shanu ko irin su me raƙuma ko awakai, tumakai, duk dai dabbar da ake iya cin namanta, me hukuncin bawalinta? Shin najasa ne ko ba najasa ba ne? Da kuma dabbar ma da ba a cin namanta, tunda me yasa nan ya ware? Wataƙila kenan wacce ba a cin namanta bai halatta ba kenan ko? Wataƙila bawalinta najasa ne ko? Tunda ai sai ya ce ma yukalu lahamuhu, wanda ake cin namansa ko? Wataƙila bayanin sa kadai zai ma kenan, banda wanda ba a cin me, ba a cin namansa. To za mu ji dai. Malam ya ce haddathana Allah Hasan bin Muhammad az-Za'farani, haddathana Affan bin Muslim, haddathana Hammad bin Salamata, حدثنا حميد وقتادة وثابت أنا أنس دغ أنس أن ناسا، أنس يتي mutane ne min Urainata, da kabilar Uraina, ko kuma a ce Ukulun, duk ɗaya ne, duk kabila ce, ana ce musu Ukulin, ana ce musu Uraina.
Duk kabila ɗaya ce, ina fata an gane. Qadimul madinata, suka zo Madina, fajata wauha, sai suka ainihin wato kasa ɗaukar yanayin Madina, shine al-ijtiwa'u. Suka kasa ɗaukar yanayin Madina, ruwan garin Madina, ƙasar Madina, an gane, ruwan Madina sai ya kasa dacewa da irin yanayinsu. Kamar yadda kai ma yanzu ka je wani garin, kana zuwa garin, kafin a kwana biyu kana shan ruwan garin sai ka ji mutum ya fara rashin lafiya. Amma sai an kwana biyu ya saba da shan ruwan garin da shauransu, sai kuma ya dawo daidai. To irin wannan ne, shine ma'anar al-ijtiwa'u. Yanayin garin, an gane, yanayin garin ne suka kasa ɗaukarsa, sai suka fara rashin lafiya da cututtuka. Fa basahum rasulullah, sai annabi ya aike su ila fi iblis sadaqa, ya ce su tafi raƙuman sadaqa. A wata ruwaya zaka ji an ce fi liqahi rasulillahi, su tafi raƙuman annabi. Raƙuman annabi wannan nasa ne da aka yi rabon ganima aka bashi, ya ware shi ma ake makiyo. A wannan ruwaya ya ce iblis sadaka. Wasu malamai suka ce ya za ya haɗa karatun? Can an ce mana raƙuman annabi ya ce su je, a nan kuma an ce mana raƙuman sadaka. A nan wajen Madina akwai wani fili da aka ware, har ma katangance wajen aka yi, katin fili ne a katangance, a nan ake kiwo ko ake tsare dabbobin da aka kama na ganima da aka yaƙi aka raba. Ba ana ware 1/5 ba na humusi? To ai wannan na baitul mali ne, wannan ai na dukiya ce ta gwamnati. To an ware inda ake kamfin ɗinsa ake ajiyewa. To nan annabi shi ma ya haɗa da nasa ake kiwata mar ko ake tsare mar. An ce inda za a haɗa kenan. Shi ma annabi yana nasa raƙuman guda 20 ne da ake kiwata masa. To akan ajiye sa inda ake ajiye raƙuman sadaka. Sai sa wata ruwa za ce fi liqahi rasulillah, daman a gurin suke. A wata ruwa za ka ce iblis sadaka, an gane, raƙuma na sadaka, ko za a kawo zakka ko za a kawo na me ko na ganima da aka samu aka raba, ma nan ake warewa ajiye su don bukatun al'umma, tunda na baitul mali ne. An gane, shinge ake yi, wani guri ne ake warewa a katangance shi, nan ake kiwata su a ajiye su. In za a ɗiba a tafi ajiye a kai su kiyo, in an dawo a zo a ajiye su a wajen alkinta su a wajen Madina ne. Annabi ya ce ku tafi can. Wa qala, ya ce da su, ishrabu, ku sha, min abawa min albaniha, daga nonon raƙuman nan, wa bawaliha, da bawalinsu. To ai kaji ga bawali ya taso. Kaga ashe bawali kenan yanzu ba najasa ba ne. In najasa ne an ce a sha? An gani, ai ba za a sha ba, tunda annabi yana cewa inna Allaha lam yaj'al shifa'akum ma harrama alaikum. Saboda duk abin da Allah ya haramta mana, Allah madaukakin sarki bai sanya mana waraka a cikin wannan abun ba. Da bawalin raƙumi najasa ne, da annabi bai ce a sha ba, domin inna Allaha lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaikum. Dan haka duk abin da aka ce an haramta mana shi, jama'a, haramun ne kai magani da shi. Kada wani ya rude ka, kada wani ya ce ma ba matsala, ai magani ne. In dai haramun ne a musulunce mai amfani da abin, haramun ne amfani da shi wajen magani, kamar su giya. An gane da kyau ko? Giya haramun ne, ba za ta magani da ita ba, da shauran duk abin da aka haramta mana. Da Allah ana ganewa. Dan haka daga nan ma mun gano fitsarin raƙumi menene kenan? Malam, ba najasa ba ne. Inda najasa ne ba za a ce a sha ba. Ana ganewa, ga kuma an ce a yi magani da shi. Ishrabu, ku sha, min albaniha, daga nonon raƙumi, wa bawaliha, ku sha daga fitsarinta. Faqatalu, suka je suka sha din. A wata ruwa haka ta fayyace mana, suka sha, suka yi dan kwanaki ma suna sha, duk sai suka warke. Da suka warke sai suka yi ta'addanci. Faqatalu ra'i rasulullah, sai suka kashe wannan wanda yake kiwon raƙuman nan na annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu malaman sun ce sunansa Yasaru. Wastaqul ibla, suka kore raƙuman. Kaji abu na biyu ko? Wartaddu anil islami, suka yi daga musulunci, tunda sun ce da musulmai ne su, sun zo sun musulunta, to amma kuma suka yi ridda, suka fita daga musuluncin, suka danna, suka gudu. Faute bihimun nabiyyu, aka kawo su wajen annabi. Da annabi ya ji labari, aka aika kenan, aka bi bayan su. Allah ya datar aka kamo su gaba ɗayan su, duk raƙuman ne da aka dawo da su. Sannan kuma aka kamo su, aka kawo su wajen annabi sallallahu alaihi wasallama. Faqada aydiyahum, annabi ya umarni da a yanke hannayensu, wa arjulahum, da ƙafafuwansu, min khilafin, amma fa da saɓani. Ma'ana in an yanke hannun dama, an gane ko, to ba za a yanke hannun hagu ba ma, sai a dawo kuma kafar hagu a yanke ta. Haka ake yi, kafar dama kuma ba za a yanke ba.
Shine min khilafin, ba wai duk hannayensu aka yanyanke ba da ƙafafuwansu. Kamar wannan ina nuna mana tafsirin faɗin Allah cikin Alƙur'ani, an gane, da yake cewa ainihin wato ku yanke ƙafafuwansu da hannayensu min khilafin din, an gane, a sassaɓa. In an yanke hannun dama, to sai a yanke kuma kafar hagu. Wa samara ayunahum, annabi ya sa aka tsitsire, dan ba shi fa yi abin da kansa ba. Dan yanzu nan yana nuna duk labarin kamar shi yayi ko umarni ya bayar aka yi, yasa ake cewa yayi. Wa samara ayunahum, yasa aka tsitsire idindunin su. Kifiya aka samu aka sa ta a wuta ta yi jawur, bayan ta yi jawur aka tsitsire idindunin su. Wa laqahum bil harra, annabi yasa aka zubar da su a nan harra. An gane, bayan Madina ne, waɗansu duwatsu ne masu tsananin zafi, ƙanana ƙananan duwatsu a nan wajen Madina suke. An ce kusa da inda suka sha wannan ainihin shi nonon raƙumin ne, kusa da wajen ne annabi ya zubar da su a nan wajen, a nan aka zubar da su. Ƙala Anasu, Anas wanda ya roto mana wannan hadisi ya ce fa kuntu ara ahdahum, ni na ga ɗayan su, dan a gaba na aka yi abin, na ga ɗayan su ya kuddu larada bi fihi, yana kartar ƙasa da bakinsa, yana buƙatar ya sha ruwa, an ƙi a ba su ruwa saboda tsananin ainihin akuba da aka yi musu. Saboda abubuwa suka yi ainihin manya-manya har guda uku: sun yi kisa, sun yi sata, sun yi ridda. Malam, zunubi uku suka yi dirka dirka, kowanne akwai hukuncinsa mai zaman kansa, sai yasa aka ƙi tausaya musu. Na ga ɗayansu ya kuddu arda, yana karta ƙasa, bifihi, da bakinsa, ai ma'ana saboda ƙishirwa. Akwai ruwa da ta zo ya ce amma walam yusqu, annabi ya ce kada ba su ruwa su sha, ba ba su ruwa sun sha ba, hatta matu, har sai da suka mutu. Wa rubbama qala Hammadun, ya ce a wata ruwayar akwai inda Hammad yake cewa yakdumu al-arda bi fihi, yana karta ƙasa. Suka ce da ya kuddu da ya kudumu duk ma'anarsu da yana karta ƙasa, bi fihi, da bakinsa, hatta matu, har sai da suka mutu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun. Wa qad ruya, haƙiƙa an rawaito, min gairi wajahin an Anasin, ba ma ta hanya ɗaya ba, ta hanyoyi daban-daban daga tabi'ai ɗaliban Anas ɗan Maluku. Wa huwa qawlu akasar ahli ilmi, wannan fa ita ce maganar mafi yawan malamai tun daga kan sabon annabi har wanda suka biyo bayan su, cewa me qalu, sun ce la ba'asa, babu laifi, bi baule ma yukalu lahmuhu, bawalin abin da aka halatta mana cin namansa. In ji Almubarakfuri ya ce wa arjahul aqwali, mafi rinjayen maganganu ma gaba ɗaya, an gane, suka ce, ya ce annal abawala wal azbala, abwal bawalin dabbobi, wal azbala da kashin su ma, an gane, ya ce dahiratun mutlaqan, duk gaba ɗayan tsarkakku ne. A me ma'anar mutlaqan? Waɗanda aka halatta mana ci ma da wanda ba halatta mana ci ba. Ya ce illa al'adami, kawai ɗan adam ne, bawalin ɗan adam ne kaɗai haramun. Da Allah ana ganewa najasa da kuma gaya ɗinsa da bawalinsa shine najasa. Amma dabbobin da aka halatta mana mu ci da dabbobin da ba a halatta mana ba mu ci ma, an gane, da bawalinsu da fitsarinsu, malam, duk ba najasa ba ne, duk tsarkakku ne. Dan kayi sallah akai, ina fata an gane, dan sun ɗigan ma a jiki menene, sai dai ka wanke dan babi na me, an gane, na tsafta, babin kazanta kenan, amma ba babin najasa ba. Akan bambance tsakanin kazanta da najasa. In mun ce kazanta, wato kayanka sun yi dauda, amma kayanka za ka yi ainihin sallah da waɗannan kazantar, an gane, kamar irin maniyi, irin su majina, duk babin kazanta ne, duk gasu a jikinka kwambal, sai a ce kai wani kazami ne, sai ka sa ruwa ka wanke, amma dan kai sallah da su sallah ka garau, an gane, sai dai za a ce wani kazami ne. Wannan shine fatawa wacce ta farin jayi. Amma an samu wanda suka saba kamar Hanafiya, Abu Hanifa. Abu Hanifa shi ya ce a'a, an gane ko, ba duk najasa ne kamar yadda ya ce. Amma mafi yawa duk malamai sun tafi akan cewa wasu sun ware, shine kamar batun da malam ya kawo a nan, sai wanda aka halatta mana cin naman su, ana ganewa, to bawalin su da gayaɗin su wannan ba najasa ba ne. Amma wanda ba a halatta mana cin naman su ba, an kiyaye da kyau ko, to su za su iya zama najasa din. Amma ya ce mafi yawan batun malamai da suka yi rinjaye, an gane ko, cewa sai sun yi kiyasi da mayu kalu lahamu hudun nan, kaga an ambaci me raƙumi ko, to kaga duk abin da ba ambata ba, inda an halatta mana a ci, kaga an yi kiyasin su kenan. To abin da ma ba halatta mana mu ci naman su ba ma, ina fata an gane, in banda wanda aka toge irin su kamar alhanzir, An gane, suka ce irin su kare, to in banda wannan dukkan ainihin wato bawulinsu da gayaɗinsu ba najasa ba ne.
Akramakallah, su kaji menene a maganarsu da ake wanda suke cin najasa?
An suna cin najasan ne, to shine in suka yi bawuli ya zama najasa. Aka ce ma hatta ita kanta ka ci naman ta ma ai bai halatta ba in dai jallala ce, kamar yadda Ibnu Umar yake ya ka bari in kana son ka ci naman ta sai ka killace ta, ka rinka ba ta abinci wanda yake mai kyau, ko an gane da kyau ko, sai idan ta yi kwana 3 sannan sai ka yanka ka ci, shine ma'ana. Amma kaga kenan yanzu in tana cin ba ta cin kai kashi ko ban ka gane dan ta yi kashi menene kenan, kaga halali ne. Ina fata an gane, ba najasa ba ne. Yanzu kaza tana cin abincin normal, ba ta cin najasa, dan ta yi bawali ko ta yi gayaɗi kaga ba wani abu, tunda ana cin naman ta ko, kaga ba wani abu kenan. Idan an tabbatar tana cin ainihin wato jallala ce, ita ce mai cin kazanta da shauransu, to kaga in ta kashi ya zama me, ya zama kazanta. Ita kanta ma ba za a ci ba, sai a bari sai idan an ainihin killace ta, ta ci tsabtataccen abinci tsawon kwana 3, kamar yadda Ibn Umar ya faɗa. حدثنا الفضل بن سهل الأعرج البغدادي، قارشن wancan babi kenan ko. حدثنا يحيى بن غيلان قال حدثنا يزيد بن زريع حدثنا سليمان التيمي عن أنس بن مالك قال، ya ce Anas dan Maliku ya ce inna ma samalan nabiyyu a'yunahum. Ji Anas ya ce annabi ya tsire idan dinan su ne, ai ma'ana ya sa an tsire idan dinan su ne, li'annahum, saboda su ma samalu a ayyunar ru'ati, sun soke idan dinan masu kiwon. Kaga na ruwa tana nuna masu kiwon biyu ne kenan. Akwai ruwa da ta nuna biyu ne, amma ruwa da ta nuna ɗaya ne ya fi yawa. Da Allah ana ganewa, saboda su ma sun tsone idan dinan masu kiwon. An ce guda biyu ne, da masu kula da kiwon raƙuman annabi, kaga da masu kula da kiwon raƙuman wannan sadaka ɗin. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce, haza hadisun garibun, wannan hadisi garibi ne, la na'lamu ahadan, ba mu samu wani mutum ba zakarahu da ya ambace shi gaira haza shehi, sai wannan shehi shine Ibnu Gailana. A nan garabar tasa Ibnu Gailana ne kadai ya rawaito shi a wajen babban malaminsa Yazid bin Zura'in, amma ba yana nufin bai inganta ba. Yana nufin ɓangaren a ce akwai ɗalibai in banda Gailanu babu wani daga cikin tabi'ai da ya rawaito hadisin nan daga wannan babban malami wanda ake ce mai Yazid bin Zura'in. Amma ba haka ba, da dama waɗansu sun rawaito ba daga wajen Yazid ba. Dan Allah ana ganewa, irin wannan ruwaya an rawaito ta da dama, amma Yahaya Ibn Ghailana shi kadai ne wanda ya rawaito irin wannan lafazin daga wajen babban malamin sa Yazid bin Zura'in, sai yasa yake garibi a wannan ɓangaren, amma hadisi ne sahihi. Imamu Muslim ya fitar da wannan ruwayar. Wa huwa ma'ana qawlihi ta'ala, shine ma'anar faɗin Allah da ya ce wal juruha qisasun. Ashe nan qisasi akai kenan. Wannan ya ƙara fassara mana tunda sun tsire ma ido, su ma an tsire musu ido. Dama Allah ya ce duk wanda ya yi wa wani rauni to ayi qisasi, a rama mar gwargwadon irin raunin da yi. Sun tsire waɗancan makiyaya din idan dina, sai yasa su ma a nan aka tsire musu idan dina. Wa qad ruwiya, haqiqa an rawaito an Muhammad bin Sirina, daga Muhammad dan Sirina, qala ya ce, nan ma sai kai ɗauka kamar ruwaya bata inganta ba saboda ruwiya, kamar yadda malamai suka ce Mubarakfuri ya ce Ahmad bin Shakir ya ce wai a nan Imam Tirmidhi ya zo da siga ta tamrid, qad ruwiya, an rawaito. Idan an ce qad ruwiya a nan wajen yana nuna magana bata inganta ba daga Muhammad ibn Sirina. An gane, malamai suka ce a'a, al'adar wade ne, al'adar Imamu Tirmidhi ne, hadisi ya tabbata ya inganta, al'adarsa ce, sai ya ce ma qadar wuya. Dan haka gane irin wannan karatu. An gane, idan Imamu Tirmidhi ya ce qadar wuya ba yana nufin bai inganta ba ne, ya saba wa shauran al'ada irin su Imamu Bukhari, an gane, irin su Imamu Muslim, da su in suka yi siga ta tamrizi kai tsaye suna nufin bai inganta ba, amma banda Imamu Tirmidhi, ka kiyaye a nan wannan batu da ya ce wa qadar wuya ya inganta daga wa, daga Muhammad bin Sirina. Kala ya ce innama fa'ala bihim an-nabiyyu, annabi ya aikata musu haka ne, hadha haka ne, qabala an tanzila al-hududu, kafin haddodi ya sauka. Ai wai ma'ana a nan wajen me yasa ka tsire musu idan dinan? Annabi yayi haka ne, ijtihadin sa ne. An gane da kyau ko, tunda ai ayatan da ta sauka ta ainihin muharibuna ko, ai ba ce a tsire musu idan dina ba. To amma a nan annabi me yasa ya tsire musu idindina? Shi yana ganin ba tsire idindinan makiyaya suka yi ba. An gane abin da ya faru kafin a saukan ma da hududu ne.
An gane, da an saukar da hududi wataƙila da ba za ya haka ba, tunda ba ce a tsaye. Wannan ijtihadi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ganin sun yi ainihin wato ta'addanci mai yawa, sai yasa aka tsire musu idan dina. Babu ma ja fil wudu'i min rihi, babun da ya zo akan bayanin yin alwala idan an yi rihi. Me rihi? Shine idan an ba da iska, an yi tusa kenan, shine ma'anarta da Hausa. Lallai alwala tana wajaba yayin da aka ji karar tusa ko kuma aka ji warinta, shine sharadi. حدثنا قتيبة وهناد قال حدثنا وكيع عن شعبة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة، دقى أبي هريرة، أن رسول الله، يتي حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم قال، ياتي: لا وضوء، باب الولاء، إلا من صوت، sai idan an ji sauti, aw rihin, ko a ji ɗoyi. Bambanci kenan a nan wajen. A kurin dan kaji misali ainihin wato alamar kamar iska ta fita daga gare ka, amma ba a ji sautin fitatta ba kuma ba a ji ɗoyinta ba, malam, shari ne na shaidan. Kada ka yadda ka ce za ka canza alwala. Lalle sai an ji abu guda biyu: ko dai a ji sautinta lokacin da ta fita ita iskar, ko kuma me baka ji sautinta ba amma an ji waje ya dumame da ɗoyi. To wannan shine yake tabbatar da ake zuwa a sake alwala malam. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce: hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne malam hasanun sahihun. حدثنا قتيبة حدثنا عبد العزيز بن محمد عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة، دق أبي هريرة، أن رسول الله، يتي حقيقة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، قال، ياتي: إذا كان أحدكم في المسجد، idan ɗayanku yana masallaci, fawaje da rihan, malam, sai ya ji iska, baina aliyataihi, a tsakankanin wato duburarsa, aliyataihi kenan, a tsakankanin duburarsa, fala ya kharuj, kada ce zai fice daga masallacin, hatta ya sama sautan, sai ya ji sautinta, ya ji ƙarar tusan nan, aw ya ji da rihan, ko kuma ya ji tsami, ya ji wari. Lallai sai ya ji wari, amma bai ji wari ba, kawai wataƙila ɗan jin alamu ya kawai ɗan wani motsi ya ji kamar alamun iska ta fito daga duburarsa, malam, Annabi ya hana. Lallai ka bari sai ka ji abu biyu, ɗayan biyun nan sai ka ji shi, ko ka ji ƙararta, an gane, ko kuma ka ji warinta. To shi yake sawa a fita. Amma idan ba ji wannan ba, an gane, ba a ainihin wato ba a fita daga masallaci. Malamai suka ce nan Imamu Turmuzi lam yahkum alaihi Turmuzi bi shay'in. Imamu Turmuzi a nan ai bai saba al'adarsa ba, ya ce mana haza hadisin sahihun, kamar yadda ya faɗa na baya. An gane ko? Eh, na baya kuma hadisi ne wanda Ibnu Majah ne ya fitar da shi, bai kai wannan ruwayar da take gaba ba da ya rawaito. Ya ce bai ce sahihi ba ne, ya ce wannan hadisi sahihi ne. A nan wajen Imamu Tirmizi ya dan saba al'adarsa, duk inda ya faɗa hadisi yakan hukunta mana shi ko, amma a nan kawai sai ya shiru. To wannan hadisi sahihi ne, Imamu Muslim ma ya fitar da shi. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن هشام عن همام بن منبه عن أبي هريرة، دقى أبي هريرة، عن النبي، دقى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، قال، النبي يتي: إن الله لا يقبل صلاة أحدكم، الله بايا كرب صلى ɗayanku، إذا أحدث، yayin da ya hadasi, shine ya bawali ko gayadi ko rihi, shine mahallin karatun a nan, ya zo da shi a babin rihi. Hadasi a nan wajen yana ɗaukar gayadi ko bawali ko rihi, alwala ta warware. In ɗayan ku ya hadasi hatta ya tawadda, to bai halatta ya alwala ba, kuma Allah ba zai bai halatta ya sallah ba kai, Allah kuma ba zai karɓi sallah ba ma mutukar yayi hadasi, yayi ɗaya ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa guda uku, har sai ya je alwala. Wannan hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi ma, Imam Bukhari ya kawo shi, Imam Muslim ma ya kawo shi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Na mala hadasa ce in ya ce ma hasanun sahihun, na sha gaya muku, eh, in ma dai Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi, ko Buhari ne ya rawaito shi, ko Muslim ma ya rawaito shi, mafi yawa shi yafi yawa inda kaji ya ce ma hasanun sahihun muttafaqun alaihi ma. Qala Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Abdullah, akwai hadisi irin wannan daga Abdullahi dan Zaidin, Imam Bukhari ya fitar da wannan ruwaya daga Abdullahi dan Zaidin, wa Ali bin Talqin, da Ali dan Talqin, Wa Aisha ta da Sayyida Aisha, wa ibn Abbasin da Ibn Abbasin, wa ibn Mas'udin da Ibn Mas'udin, wa Abi Sa'idin da Abi Sa'id al-Khudri. Waɗannan sahabbai guda shida duk sun rawaito irin wannan hadisi na Abu Huraira da ya rawaito cewa me Allah madaukakin sarki ba zai karɓi sallah ba, ko irin yanayinsa baya halatta a yi sallah sai da alwala, har in mutum ba shi da alwala. In har mutum ya yi hadasi, an gane, ma'ana ya yi bawali ko ya yi gayadi ko ya yi rihi, to lalle ne baya halatta ya yi sallah sai ya yi alwala. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun. Suka ce mai ya ƙare ai ba da can ya faɗa ba, ko ba haka ba ne? Ko suka ce mantawa yi, mai ya ƙare yi, mantuwa ce, ai ana samun haka, ko ba haka ba ne? Ai ya hukunta shi a baya. Wa huwa qaulul ulama'i, wannan ita ce maganar malamai. Ina maganar take? Allah ya jiba alayhi alwudu'u, babu inda alwala ta wajaba a kansa, illa mana hadasa, sai wanda ya hadasi, illa min hadasin, sai idan hadasi. Amma in ba hadasi a tare da kai, in za ka wuni kana sallah malam, sallolin nan guda biyar malam ya halatta. Amma alwala ba ta zama wajibi a kanka sai idan an samu hadasi. Hadasin ma yasma'u sautan, da ya ji sautinsa, ya ji ƙarar tusa ake nufi, aw ya ji rihan, ko kuma ya ji tsami. A nan ya ji rihan malam sai ya ji warinta kawai, bai ji ƙararta ba. Ai tusa tana da irin wannan yanayin. Akwai yanayin da kawai sai dai a ji ma waje ya dumame da ɗoyi, akwai yanayin da kuma har ƙararta ake ji. Wannan ɗaya daga cikin waɗannan su ne suke sababawa mutum ya je ya sake alwala. Wa qala Abdullahi ibn al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ya ce, idza shakka, idan yayi kokonto, fil hadasi, a hadasi, to fa innahu la yajibu alayhi alwudu'u, a nan alwala ba ta wajaba a kansa, hatta yastayqina, har sai ya sami yaqini, har sai ya tabbatar. Istiqanan, tabbatar wadda ya qadiru an ya halifa alaihi, irin tabbatar wannan da zai yi rantsuwa. To in ya samu wannan yaqinin, to shine zai sake alwala. Amma ba kawai da kokonto ba, kai ina jin ina da alwala ko ba da alwala, ya fara wannan shakku din. To in har ya tabbatar ya yi yaƙinin da za a ce rantse mala, an gane, da zai iya rantsewa wallahi alwalata tana nan, an gane, to in ya samu wannan dai yaƙini malam ba zai sake alwala ba. Ina fata an gane. Wa qala, ya ce, idza kharaja min qubulil mar'ati rihu, idan aka sami iska, shine tusa, ta fito daga gaban ya mace, a nan ana nufin farjinta, wajaba alaiha alwudu'u, alwala ta wajaba kanta, ba sai ta dubura ba. Yace kuma huwa qawlu Shafi'i wa Ishaqa, wannan shine faɗin Imamu Shafi'i da faɗin Imamu ainihin Ishaqu ibn Rahawayhi, Allah Mubarakfuri, da shi da wasu malaman ma na ga sun tafi akan cewa eh, wannan magana ta furin jaye. Ana ganewa, ya mace idan ta ga iska ta fito mata daga gabanta, farjinta ake nufi, sai ta sake alwala. Amma ban da ɗa namiji. Ɗa namiji suka ce idan aka ga wata iska ta fito daga gabansa, suka ce lalura ce wannan. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ban da ɗa namiji, wannan lalle yana nuna lalura ce. Amma ya mace, an gane, mafi yawan malamai sun tafi a kai, har Almubarakfuri da shi da waɗansu malaman sun ce wannan magana ta ainihin Abdullahi dan Mubarak da Imamu Shafi'i da Ishaqu ibn Rahawayhi ita tafi rinjaye, ban da ɗa namiji. Idan ya mace ta ga iska ta fito mata da gabanta, daidai take da kamar rihi, alwala ta warware. An gane? Amma ya ce wannan batu Imamu Abu Hanifa ya saba musu, ya ce shi yana ganin alwalar ta garau, ba sai ta sake alwala ba. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora. Allah madaukin sarki ka ba mu lafiya, Allah ka jibinci lamarin mu. Ubangiji muna roƙonka Allah, fituntunu da masifu da karkashe muminai da bayan Allah da ake a wannan doron ƙasa, a wannan garuruwa namu da wannan ƙasa tamu, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah, bayan ka muminai da ake cin zarafin su, ake karkashe su, an gane, bigai da sababin, bigai da haddin, ba komai ba, ba dalilin komai ba, ya Allah ka kawo ɗauki. Ya Allah kai musu sakamako, ya Allah kai musu sakamako. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka ije mana wannan bala'in da masifa. Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina tambaya.
Na jinka.
Ana tambaya na guda ɗaya. Malam, idan mutum ya fitsari gurin ba ruwa, ya amfani da hoge haka yi yauwa, sai manta, ya ji za a yi sallah azhar ko la'asar, sai ya alwala. Sai da ya kawo aka yi raka ta ƙarshe. An sallame kawai sai tuna ai baka tsarki ba. To ya bayani sallar mutum?
Wannan kamar baka nan muka karatun nan. Kai ma ko farkon karatun nan namu baka halarta ba. Mun yi bayani babi guda Imamu Tirmidhi ya ware akan al'ahjaru, tsarki da hoge. Jama'a, tsarki da hoge da tsarki da ruwa duk ɗaya ne. Har Imamu Tirmidhi ya ce wal afdalu, abin da aka fi so dai ko da kayi na hogen wato ka hada da ruwa. Sai a ce yanzu in an zo malam tsakanin da in tsarki da hoge da in tsarki da ruwa wanne ya fi? Sai mu ce ka yi da ruwa shi ya fi, amma duk ɗaya ne. Yanzu sai kai tsarki da hoge, ba batun ma ka manta. Dan yanzu kai ka ce he ka manta, kana sane, kana sane, ka je kai alwalarka, ka yi sallaka, sallaka garau. Kai kana ɗaukawa he ka manta ba, malam, ba he ka manta ba da shi.
A nan ma an kawo maganganun malaman ma da su suka fifita tsarki da.
Sarkin hoge ma, ka gane, suka ce ba za ta taɓa ruwa ba. Duk baka nan muka karatun nan, suka ce su suna ganin a taɓa ruwa ma haramun ne. Su ruwa mai martaba ne, mai daraja ne. Kaga su ba sa taɓa ruwan. Kaga su yanzu da hoge ma suke yi, kuma sallar su garo malam. Ka gane ko? Ballantana sai kawai gari ka ce kai babu ruwan nema malam. Shine hikimar da aka samu hoge, sai dai an basa lalle kai da uku. Idan ukun nan ba a samu uku ba ne, sai kai da ɗayan ka tsantsane sosai, ko kai da biyun di yayi. Imamun Nasa'i di ya mana babi wadatuwar yi da ɗayan, wadatuwar yi da biyun, duk Imamun Nasa'i ya mana babi wannan. Amma ba wai batu ne na in ka manta ba ma malam, sallar ka garo. Yanzu ka fahimta? Eh, ba batun mamantuwa. Kana sana ma tafi ka je kai alwalarka, kai sallah, ka je kai alwalarka, kai sallarka, sallar ka garau. Sai dai idan ka hada ne bayan ka sa hogen ko ka sa tishu, har tishu ma za a iya yi da ita ba. Ka sa tishu ka gama, sai kuma ƙara mai da ruwa ka wanke wannan shaushaw da mai kenan malam. Ana ganewa yayi malam. Allah ya datar da mu. Malam, ina jin ka.
Malam, kamar wani sa'in sautin nan mutum zai ji kamar a cikinsa.
Kama a cikinsa, kaga ba matsala. Kaga ba matsala, ba shi sa ka ce sai ka yi yaƙini ba. Kawai mutum tambaya yake yi, sai mutum ya ji wani rugugi a cikinsa. Suka ce alƙarƙara ta shadida ko ya kululululu cikin ka ya kululu. To sai ka tabbatar malam, sai ka tabbatar ta fito, ka ji ƙarar fitowarta daga duburarka ko kuma ka ji wari. Amma ciki ba matsala, garo malam, babu wani abu a ciki, babu wani abu malam. Eh, babu wani abu.